Mai tambaya ya ce ya yi ma mahaifinsa kyauta sai ya rena, ya kuma dawo masa da shi, kuma ya yi fushi da shi. Shi ne yake neman shawara, kuma ce shi iya ƙarfinsa kenan. To sai ka ba shi iya wannan ɗin, kai masa alkawarin za ka ƙaro. Tunda Allah ya jarabce ka da mahaifi mai renuwa, kai kuma taka jarabawa kenan. Sai ka ba shi ya ƙi godiya, amma Allah ya gani ya gode maka. Sai ka ba shi ya ga yayi kaɗan a wajen Allah, ko mai yawa ka bayar. Amma haka za ka yi ta haƙuri tun da mahaifi ne. In misali abin da Allah ya hore maka 5,000 ne, shi kuma 10 yake so, to zai ka ce, "Baba, ga 5, za a ci ko 5 ɗin." To kaga zai yi murmushi tunda ya ji za a ci ko 5 ɗin. Kai kuma tunda ka yi saboda Allah don ka faranta masa, Allah ba zai kunyata ka ba, zai buɗe maka ƙofar da za ka samo 5 ɗin. Kuma haka za ka yi ta haƙuri. Uba duk yadda ka same shi, kai haƙuri da shi. Wani uban mai haƙuri ne, wani mai faɗa ne, wani mai godiya ne, wani mara godiya ne, wani ma musulmi ne, wani ma ba musulmi ba ne. Duk yadda ka samu babanka, haka za ka yi haƙuri da shi, ka ci gaba da yin haƙuri kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Abu ɗaya ne bai yadda ka yi ba, shine in ya sa ka ka fita musulunci. Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila. Malam, shin tsara lokacin koyi ne ga Yahuda ko dai ya halatta a musulunci? Lokacin me? Ok, mutum ya zama yana da tsari. To ai musulunci ina gaba abin da ya fi shi tsari da lissafi da tsari da mahimmancin lokaci, time management da lissafi. Ai ba abin da ya kai musulunci, saboda komai nasa a lissafa yake, a tsare yake, kuma a lokaci yake. Yanzu ka dubi salloli guda biyar, wata huɗu ake yi, wata huɗu ake yi, wata uku ake yi, wata huɗu ake yi, wata biyu ake yi. Sannan kowace da lokacinta, da yadda ake tsara ta da lokacinta. Ba a yin ta kafin lokacinta, ko ba a bari sai lokacinta ya fita a yi ta. Hakan ka je za ka yi aikin haji, za ka ga ɗawafi guda bakwai ne, sa'ayi guda bakwai ne, jifa bakwai bakwai ake yi. Kaga ashe akwai tsari, akwai lissafi a musulunci. Mutum ya tsara lokacinsa. Kullum kana da minti 1440, kana da awa 24. Ka tsara cewa baccin awa nawa za ka yi, karatun awa nawa za ka yi, kasuwancin awa nawa za ka yi. Ka tsatsara komai. Yanzu misali ka ce zan ba ƙur'ani awa 2 kullum, kenan ƙur'ani yana da awa 60 a cikin Ramadana. Ka ba ƙur'ani kwana 2 kenan, ko kwana 3. Ka ba ƙur'ani kwana 3 a Ramadan. Kullum za ka ba shi awa 2, kai awa 1 da safe, kai awa 1 da yamma. Kaga a cikin awa 24 na kullum ka ɗaukan ma ƙur'ani awa 2. Na'am, saura awa nawa? Saura 22. Da safe za ka yi awa 1 kana karatun ƙur'ani, da yamma za ka yi awa 1 kana karatun ƙur'ani. To aƙalla za ka ga ka karanta awa a izu 6. Aƙalla za ka karanta izu 6. In kana yin izu 6 kullum, kaga duk kwana 10 za ka sauke ƙur'ani. Kenan ka yi tsarin da za ka iya sauke ƙur'ani sau uku a cikin Ramadana. Kullum izu 6 kenan, duk kwana 10 sauka ɗaya. Ko kuma kai mai saurin karatu ne, za ka iya yin izu 10 kullum. Kaga duk kwana 6 za ka sauke ƙur'ani, sai ya zama kana da saukar ƙur'ani kusan biyar kafin Ramadana ya wuce. Sannan kuma ka ce da daddare zan tashi na salati, na istighfari, na hailala, na sallah awa 1 ko awa 2. Duk zan dinga tashi ƙarfe 3 in awa 2. A awa 2n nan na tsara sallah da addu'a da salati da istighfari da addu'o'i na, duk zan yi su a cikin waɗannan lokuta. Wannan tsari, ai musulunci shi ya zo da tsari. Kuma ya ce ni'imatani magabunun fihi ma kasirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Mutane suna asarar ni'ima guda biyu, lokaci da lafiya. Wannan lafiya da Allah ya ba mu, mu yi amfani da ita. Wannan lokacin da Allah ya ba mu, mu yi amfani da shi. Igtanim khamsan qabla khamsin: hayataka qabla mautika, wa ginaka qabla faqarika, wa sihhataka qabla suqumika, wa menene qabla shugulika. Sai ce wa faragaka qabla shugulika, wa hayataka qabla mautika. Kai amfani da wannan damammakin guda biyar. Allah ya baka lafiya yanzu, kai amfani da ita kafin ta ƙare.
Allah ya baka wadata, kai amfani da shi kafin ya ƙare. Allah ya baka dama, ko ta kuɗi, ko ta ofis, ko ta kaki, ko ta siyasa, ko ta aikin gwamnati, ka taimaki al'umma, ka taimaki musulunci, kai aikin arziki. Wata ran ba kai ne akan kujerar ba, sauka za ka yi, wani ya hau. To a lokacin ne za ka ga cewa ka amfana da abin, ka sauka ana baƙin ciki da saukarka. Amma kakka shiga gurin da za ka fita ana murna da saukarka, to da ba wanda ya amfana. To wannan dama ce Allah ya baka, kuma kafin ka wani ya hau, in ka sauka ma wani zai hau. To da ka kowa ya amfani da damarsa, ko ta ofis, ko ta kasuwa, ko ta kusanci, ko ta ilimi, ko ta kaki, ko ta kujera, kai amfani da ita ka taimaki al'ummanka da addininka da yankinka. Ya zama abin ba naka ne kai kaɗai ba, na al'umma ne gaba ɗaya. To wannan shine tsara lokaci da amfani da shi. Malam, menene sahihin magana akan salatu tasbihi? Salatu tasbihi, sahihin magana shine su masu ilimin hadisi da ka gansu ɗin nan, yadda muke da Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, Zahiriya, shi ma tashihin hadisin shi ma mazhabobi ne, shi ma ijtihadi ne. Cewa wannan hadisin ya inganta ijtihadi ne da bincike na malamai. Sannan istinbadi daga cikin hadisin shi ma ijtihadi ne na malamai. To da haka wata ran za a haɗu duk malamai su ittifaqi akan wannan hadisin sahihi ne, kaga dole a bi. Wata ran za su haɗu gaba ɗaya su ittifaqi wannan hadisin da'ifi ne, kaga dole a wurgar da shi. Wata ran kuma za su yi saɓani, wasu masana gogaggu a ilimin hadisi su ce wannan hadisin ya inganta, wasu kuma gogaggun masana su ce wannan hadisin bai inganta ba. To kai ɗan kallo sai a raba ma hankali. Inda suka yi ittifaki ya inganta, baka da matsala. Inda suka yi ittifaki bai inganta ba, baka da matsala. Inda suka yi saɓani, ka duba nan ka ga manyan malamai ƙwararru, gogaggu, sanannu sun ce hadisin nan ya inganta, to sai kai aiki da shi. Sai kuma wasu a gefe suka ce su ko bai inganta ba, to a nan matsala ce ta ijtihadi, wanda ka fi gamsuwa da ijtihadin su sai ka bi. Yanzu misali, Sheikh Muhammad Nasir Dinin Albani yana cikin manyan malaman hadisi da Allah ya masa ni'ima da baiwa ilimi. Shi a nasa binciken ya tabbatar cewa hadisin nan na salatu tasbihi ya inganta. Al-Imam Suyuti har risala ya rubuta a kai, shi ma ya ce hadisin nan ya inganta. To idan mutum ya gamsu da wannan ijtihadin na malamai na wannan ɓangaren cewa salatu tasbihi ta inganta, sai kai ta yin abakka, kuma za ka samu lada a wajen Allah, domin ka dogara da masana da bincike, ba wai kai amfani da kai naka ilimin ba ne, wasu masanan ka dogara da su. Sai ka je kai salatu tasbihinka, sallah raka huɗu ce da tasbihi da ake yi guda 300 a ciki. Kowace za a yi 75, kowace za a ƙara tasbihi 75. A tsaye kai 15, in kai ruku'u kai 10, in ka ɗago kai 10, in kai sujada kai 10, in ka zauna kai 10, in ka koma kai 10, in ka ɗago kai 10, 75 a kowace raka'a. Wannan shi ake kira salatu tasbihi. Yadda ake sallah normal, yadda ake sallah zaka yi ta, amma kuma zaka ƙara subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar in kana tsaye, bayan ka yi karatun Fatiha da sura sai ka ƙara wannan. Hakan kai ruku'u, ka yi tasbihin ruku'u sai ka ƙara. To wannan shine salatu tasbihi. In kuma ka gamsu da malaman da suka ce bai inganta ba, sai ka ajiye kai wani abun, tunda abubuwan da suka inganta sun fi wanda ba su inganta ba yawa. Ko mutum zai iya yin sallar nafila da nufin a bawa iyayensa ladan? Sallah ba ta karɓar niyaba, ba ta karɓar wakilci. Da imani da sallah, in baka yi ba kawai ba a yi maka. Amma azumi da haji da sadaka ta kuɗi da gina masallaci da sauran abubuwa na ibada suna karɓar niyaba. Amma mutum ba zai mutu baya sallah, mai sallah mu tara mu tura masa lahira ba, ko ya mutu bai imani ba mu tattara imani mu masa karo karo mu tura masa. In baka mutu da biyun nan ba, ba wanda za a yi ba. Amma azumi in ana binka, man mata alaihi saum sama anhu waliyu. Mutum zai iya zuwa wani wani aikin haji, wani zai iya wani azumi, wani zai iya mutuwa ana bin sa bashin zakka a ɗauka a biya masa. Amma in baka yi imani ka yi sallah ba, wani ba zai wakilce ka a wannan ba. Da haka abin da yake karɓar wakilci shi ake wa mutum, amma abin da ba karɓar wakilci sai dai ka yi kai in ka yi sallah sai ka yi masa addu'a a cikin sallah. Mutum ne ya mafarki sai ya farka dab da shiga sallah, to ya kamata ya yi sallar ne don lokacin da zai fita, ko dai ya je ya yi wankan? An kace ya farka dab da ana sallah, ya nuna ba lokacin sallar ne zai fita ba, don ba sallar da ake yin ta dab da lokacin fitarta, sai dai zai asarar jam'i ne kawai. Sai dai ka ce ya farka dab da lokacin sallah. Ya ɗauki nauyi za a dinga saka wannan karatu a Hausa Bakwai Da ke ƙasar Kamaru. Shi ma muna masa addu'a, Allah saka masa da alheri. Sannan wani ya kira ni, shi kuma ya ɗauki nauyi a gidan rediyo na tarayya da ke Kaduna, shi ma Allah saka masa da alheri. Wani ma ya kira ni ya ɗauki nauyi za a dinga sawa a Nagarta, shi ma Allah saka masa da alheri. Wani ma ya kira ni za a dinga sawa a Freedom Radio, shi ma Allah saka masa da alheri. Shi ma wani ya kira ni daga wato Niger State, shi ma za a dinga sawa a gidan wani rediyo a can, Allah saka masa da alheri. Wani ma ya kira ni daga wato a Nasarawa State, shi ma za a dinga sawa a gidan wani rediyo, Allah saka masa da alheri. Shi ma wani ya kira ni daga Abuja cewa za a dinga sawa a duk. Mun har hada su gaba ɗaya, mun musu addu'a cewa yadda suke yada ilimi su ma Allah ya karɓa musu, Allah kuma ya karɓa mana baki ɗaya. Alhaji Sadu Ali mai silifas ya ba da zakkar 250,000, Allah saka masa da alheri. 100,000 masu hidima ga masallaci da tafsirin kwamiti, 100,000 ga waɗanda suka dace, 50,000 ga marayu. Ga kuma shadda yadi 50 da atamfa turmi 10, ƙur'ani guda 10 daga Professor Sadiq, Allah saka ma da alheri. Shadda yadi 10 da ƙur'anai guda biyu daga wasu bayin Allah, Allah saka musu da alheri. 500 a mun addu'a zan ƙara aure. Kai yanzu za ka ƙara auren, amma addu'a ɗari a ₦500 ta yi arha da yawa ko? Ka san addu'a da za mu yi maka guda huɗu ce. Na farko, addu'a ce ta danna ƙirji ga ita uwar gidan, Allah ya sa ta yi haƙuri, Allah ya danni ƙirji. Addu'a ta biyu, Allah ya sa ka iya riƙe su gaba ɗaya. Addu'a ta uku, Allah ya sa ka iya musu adalci. Addu'a ta huɗu, Allah kuma ya zauna maka da su lafiya. Amma nan duk a 500. To Allah ya karɓa. Sannan 50,000 daga Alhaji Badamasi Alaramma a saka a asusun marayu. Akwai masu bukatun addu'o'i kamar neman aure, rashin lafiya, neman jari da sauran bukatu duka na alheri. Mun yi tawassali bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, Allah ta'ala ya amsa wa dukkan masu bukatu bukatunsu, masu damuwa duka Allah ya yaye musu. Allah ta'ala ya sa mu cikin waɗanda za a yanta su daga wuta a cikin wannan wata. Damuwoyinmu Allah ya yaye mana. Matsalar tsaro a ƙasarmu, Allah ya shiga cikin lamarinmu. Allah inganta mana tsaro da zaman lafiya. Fitintunun nan Allah ka mana ƙarshen su. Mu yi amfani da wannan wata mu ta addu'a, muna kamun kafa, muna tawassali, mu kai ƙara zuwa ga Allah. Allah ya shiga lamarinmu. Allah ya inganta mana tsaro. Allah ya inganta mana lafiya. Allah ya inganta mana zaman lafiya. Allah ya kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Duk damuwoyinmu Allah ya yi mana. Allahumma qassim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abada ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la ila an-nar masirana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت.